Ci gaban labarin Silar Mahaifi kashi na 14 kuma kashi na ƙarshe. Masu sauraro, sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai da na yi sati 3 da haihuwa sannan Zubair ya dawo Kano. Me suka yi, me suka yi suka samu kuɗi oho. Ni dai ya zo ya siyi ragonsa ya yi cefanensa ranar sati 4 aka sha suna. Daga yanayin mutanen da suka rinka zuwar mana suna asalin karuwai na jiha da jiha su ne suka yi shagali ran sunanki. Abincin sunan ma ni da mutane na 'yan kallo muka zama. 'Yan daudu ne suka yi suka ba mu kasanmu. Suna ta zolayarsa faɗi suke a hayye Zubair Kawali ka samu jari kar ka sake munafi su hurewa 'yarka kunne wallahi ka samu ta taka leda. Lafawar komai ta sa ni ci gaba da rainonki a wahale shekarar ki 1 da wata 5 na samu cikinsu. Zubair ya yi min duka ya zube, na kuma samun wani shi kuma yunwa ta ɓarar da shi. Sai da na yi ciki 4 Zubair yana yin sanadinsu, sannan na samu na Safwan, shi ma an kai an kawo kafin a samu ya zo duniya. Tun daga shi ban kuma haihuwa ba, muka ci gaba da cakuɗawa a wahale har zuwa lokacin da kika sani ke ma za ki iya ba da labari. Safiya, rashin bin umarnin magabata shi ne ya janyo mini wannan halin da muka shiga. Da ƙyar na samu da taimakon malamin Kaila babana ya yafe min ya ce ko iya haka ne na ga abin da ya guje min ai. Na zauna zaman jiran tsammani kullum da damuwarku nake kwana nake tashi har hawan jini da ciwon zuciya suka sarƙe ni. A cikin haka ne matar Alhaji Hamza, mutumin da aka so na aura tun farko, giyar soyayya ta hana ni ganin cancantarsa ta mutu. Bayan share makoki ne malam ya yi masa tayin aurena. Bai kuwa musa ba ya amshe ni aka ɗaura muka taho Abuja domin a nan yake harkar kasuwancinsa. Kuma Allah ya dafa masa ya tara dukiya domin ni kaina daga tsunduma ta cikin arzikinsa zuwa na hajji 2 na yi umara kuma. Ga yaransa masu tarbiyya guda 4, Sara, Amina, Umaima sai autana na Asma'u. Muna nan muna ta tunanin yadda za a yi kawai muka samu labarin an kamo 'yan Najeriya mazauna Libya. Ai kuwa muka bazama cikin sa'a muka tarar har da Safwan, amma baya cikin hayyaci. Muka ɗauke shi muka kai shi asibiti aka yi masa magani ya warke. Nan yake ba mu labarin ai a Libya wasu cikin masu kuɗi ne suke neman su ta baya. Idan ka ƙi kuma ejen ɗinka su azabtar da kai, su hana ka abinci har sai ciwon yunwa ya kama ka, sannan su watso ka waje a kamo ka a zo a zubar da kai a Najeriya. Wasu sanadin mutuwarsu kenan, wasu kuma rashin makoma ta sa su gantalewa, wasu kuma masu sauran gata 'yan uwansu su ɗebe su. Safwan ya daɗe yana jinya sannan ya samu sauƙi, yanzu haka yana jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria. Yana karatu da jajircewar Alhaji Hamza. Safiya, babu abin da zan cewa Alhaji Hamza sai godiya da fatan dacewa a lahira, domin ya yi min gata ya darjanta ni bayan na wulaƙanta kaina. Sake runguma juna suka yi, Safiya na kuka ta ce, ina matuƙar godiya da Allah ya haɗa fuskokinmu cikin kyakkyawan yanayi. Kumbo, dama ta ƙarshe da nake nema a gurinku, don Allah kar ku ce min a'a, ku yi duba da yadda muka rayu cikin rashin dama, tunda mun samu dama ni ma a bani tawa. Kallanta Kumba ta yi ta ce, ta mece Safiya? Shiru ta yi na tsayin lokaci, can Kumba ta ce, wallahi in dai ina da iko sai na yi miki faɗa, kowace iri ce. Murya a sarƙe ta ce, mahaifiyar Sham ta rantse ba za ta yafe masa ba har sai ya rabu da ni, ma'ana ya sake ni, shi kuma yana son bijire mata. Kumba, ina son ki taimaka min na samu dawwamar farin ciki ta hanyar samawa ‘ya'yana uba mai biyayya. Kada mu ma rashin biyayyarmu ga iyaye ta ja mana haɗiyar ɗacin da ya fi wanda kika haɗiya. Sosai Kumba jikinta ya yi sanyi za ta yi magana, Dr. Salima ta ce, ma yi maganan nan da safe, Safiya tashi mijinki ya shigo. Tsuke fuska ta yi kamar hadari za ta yi magana, Kumba ta ce, kina nan da gardamarki kamar bura tsumma, to tashi duk abin da Allah ya shi ne zai faru. Miƙewa ta ta nufi ɗakinta ta shiga Ta rage kayanta, ta watsa ruwa, ta kwanta. Tunani barkatai yana damun zuciyarta, ta ji an turo ƙofar an shigo. Turarensa mai ƙamshi ya gauraye ɗakin, sannan sallamarsa ta mara masa baya. Yanayin yadda yake takowa gaban gadon jikinsa babu cikakken kuzari ya sa ta zuba masa idanu. Shi ma itan yake kallo har ya zauna, ya kamo zarazaran yatsun hannunta ya kai bakinsa. Cikin sanyin muryar da bata taɓa sanin Hisham ya mallaka ba ya ce, "Barka da dare, my life." Kallon da take yi masa ne ya sa shi ɗora kansa a tafin hannunta, ya zame ƙasa ya ce, "Tun da na je na kai Abba unguwar alƙali, na ishe kiran mai martaba yana son ganina. So na je na iske shi, shi da mutane ukun nan. Mai martaba yake tambaya ta makomar Amjad, shi ne na ce masa ɗana ne, makomarsa kamar kowane ɗa a gidan ubansa. So bai ce min komai ba, sai mahaifinsa kenan yake ce min to shi dai ‘yarsa ba za ta reni ɗan shege ba." Zabura Safiya ta ce, "Shege?" Ɗaga mata kai ta cije leɓe, ta koma ta kwanta ta ce, "Kai kuma ka ce ne?" Shafa kansa ya ce, "Ban gama yanke hukunci ba, amma tabbas ba na jin zai kasance mai daɗi." Murmushi Safiya ta ce, "Tabbas Amjad ba ɗa ba ne kamar ni da kai. Mun ɓata masa nasaba, amma kuma ba shege ba ne, domin a gidan aure ake shege." Kuma da Sakina ce ta faɗi wannan kalmar, da ina da amsar bata, domin ni da ita kar ta san karci, shi yasa ta ji tsoron karanta da ni, amma a juri zuwa rafi. Bai fahimce ta sosai ba kuma bai son takura mata da tambaya, shi yasa ya ja bakinsa ya tsuke, ya kai hannunsa ya kashe gulab ya kwanta a gefenta. Ta ce, "Ina yake shi?" Murmushi ya ce, "Yana wajen Kumbo." Daga haka bata kuma cewa ba, bacci ya ɗauke ta. Da dabara ya shige jikinta sosai ya lafe, yana son kasancewa da ita, amma ya san ba shi da wannan damar. Haka dai ya yi ta wasa da jikinta, daga ƙarshe bacci ya ɗauke shi shi ma. Kwanan Kumbo 2 a Zaria, abin da ya bata mamaki, babu wani daga dangin Hisham da ta taɓa ganin ya tako gidan, duk da an ce ba nisa tsakaninsu da family house ɗin nasu. Bata dai magantu ba sai ranar da za su koma Abuja. Daɗin uwa Safiya ta narke sai kuka take, wai ba za ta zauna da Hisham ba, bin su za ta yi. Su kuma sai lallaɓa ta suke, suka ji an banko ƙofar an shigo. Duk suka ɗaga kai don ganin mai shigowar. Sakina ce da Hajiya Zainab mahaifiyarsa, sai wasu mata su biyu. Hakan ya sa Safiya miƙewa, jikinta na rawa ta ce, "Sannu da zuwa mun, ashe ku ne a tafi." Ɗauke ta aka yi da marin da ya sanya haƙorinta datsewa. Zafin shigar marin har ƙarshen halittarta. Hajiya ta ce, "Kika ce mai Sakina akan wannan karuwar kilakin yarinya?" Nan Sakina ta karkace ta ringa karanto ƙarya da gaskiya tana zayyanawa. Safiya da Dr. Salima da Hisham suka yi mutuwar tsaye. Lokacin Kumbo ba ta falon, sai da Sakina ta gama tsaf sannan Safiya ta rushe da kuka ta ce, "Eh, na ji, ni karuwa ce, ‘'yar kawali. Daman ba abin mamaki ba ne don na zama a haka, amma abin mamaki ne ‘yar sarauta da suke takamar asali da nasaba ta zama karuwa, taxi no garage, kowane ɗan iska ya shige ta ya fice. Sannan ni na gode wa Allah da ya kasance wannan da kike haukan a kansa shi ne ya fara sani na, kuma da shi muka lalace, sannan shi ne uban shegen da kike magana a kansa. Sakina, ba na son na yi miki tereren bankaɗa, amma tun da kin zaɓa mu yi." Nan ta fara zubo zantuka tana nuna Sakina ga uwarta ga yayarta a gurin, tana cewa, "Ko ƙarya na yi miki, ko kuma kin manta ranar da kaza da kaza ta faru, ko kin manta lokacin da na raka ki asibiti aka cire miki ciki wata 5 saboda kin ce ba mijinki ba ne? Duk kin manta Sakina, da har za ki faɗi aibina? Ko an gaya miki zan ji kunyar Hisham ya san wani abu game da ni ne? Wallahi ba na ji, domin abin da na zama shi ne farko, kuma in duniya za ta ƙi yarda da ni, na san shi zai ƙaunace ni. Ko don haƙƙin so gani gaki ga Hisham, yau ranar ‘'yar tinki sai ya yanke hukunci. Idan ya zaɓe ki ba ni da asara, don dama ke kike haukan son sa, ni ban son shi, ban san dai ko nan gaba ba." Hayaniya ce ta ishi Kumbo da ke sallar walaha, ta miƙe ta nufo falon saboda jiyo gunjin kukan ‘yar tata da take yi yana taɓa zuciyarta. Daidai lokacin da mom ta cakumi wuyan Hisham ta ce, Na rantse da Allah, in dai ni Zainabu buzuwar Agadas ka sha nono na ka girma, sai ka saki wannan yarinya. Cirab idanunta suka faɗa na Kumbo, dukkansu suka yi turus. Mom na sakin wuyan Hisham ta nuna Kumbo da hannunta ta ce, "Hajara, me haɗinki da wannan gidan?" Ita ma da mamaki ta ce, "Zainabu, dama rai kangare." Rugawa suka yi suka runguma juna. Mom ta ce, "Shekarun baya malam yake ce min an ganki bayan ɓatan da kika yi, har ma kin sake aure kina Abuja. Har lambar ki na karɓa, sai dai duk sanda zan kira sai na ji a kashe. Hajara, me haɗin ki da gidan nan?" Murmushi Kumba ta yi ta ce, "Safiya ‘'yata ce ta cikina." Zaro ido ta yi ta ce, "‘Yarki?" Jinjina mata kai ta yi ta ce, "Haka ne fa." Sun koyar da kai ta yi cikin tsananin kunya ta ce, "Yanzu Safiya ‘yarki ce?" Jinjina kai ta yi. Hisham ya cije leɓe cikin matsanancin farin ciki yana jiran ya ji amsar da hajiyarsa za ta bayar. Sai ya ga ta zauna daɓar ta ce, "Na shiga uku ni Zainabu. Allah ya rufa min asiri, kunyarki kaɗan na ji. Yanzu da na yi wani abu da ya fi wannan, da ina zan tsoma raina. Safiya ‘yarmu ce ashe? Ashe Hajara Hisham ɗanki, Safiya ‘yata, ya aka yi hakan ta faru? Me yasa ƙaddarar haɗuwarmu da aurensu ya zo a haka?" Tana magana tana cacimo Safiya da take ta kuka tana jin zuciya ta ce, "Duk abin da ka zaɓa Hisham, wallahi wata kusan tafi wata. Safiya ‘yar uwarku ce, da malam kakanku da ya haife ni da kakan Safiya da ya haifi uwarta uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga ko duk kusan gona bata kai ɗaki ba, kuma hannunka bai riɓewa ka yanke ka jefa. Sai dai a cire maka shi, dole ni kam na karɓi wannan ƙaddara. Hajara, ga jikanmu nan tsakaninmu, sai mu yi masa gata." Hawayen farin ciki Kumba ta share ta ce, "Haka Allah yake ikonsa, ina godiya ga Allah da ya ƙaddara ke ce kika haifi Hisham. Duk da ni ma a farko kamar yadda baki ji zaki karɓi Safiya ba, haka ban ji zan karɓi Hisham ba. Sai dai yanzu komai ya goge sai ga yara." Da sauri Safiya ta ce, "Ni ban karɓe shi ba." Ba Hisham ba, hatta Mom sai da ta kalle ta ya yi saurin zubewa ya ce, "Ki yi wa Allah kar ki guje ni." Hajiya Mariya ce ta ce, "Kai jinan kar ku mayar da Musa karkaru, ku ba wa ‘yata mafita, don ba zan iya wannan barbaɗar ba." Murmushi Hisham ya ce, "Sakamakon ina da ɗan shege, ita kuma Sakina ba ta cancanci riƙon ɗan shege ba. Kawai ta je na datse igiyar aurena mara amfani da take ta dakonta, ta je in ta samu wani mai rabon ya ɗauka, ni kam na jefar." Wani ihu Sakina ta saki ta ce, "Ni ka saka Hisham, ka sake ni fa ka ce." Bai ba ta amsa ba ya ja hannun Amjad suka fice a gida. Da ƙyar Hajiya Mariya ta ja Sakina suka fice a gidan tana gunjin kuka tana cewa, "Wallahi Safiya ta ci amanata, dama ta shigo rayuwarta ne don ta raba ta da mijinta." To ita ma Safiya bata ji daɗin hukuncin da ya yanke ba, ta so a ce ya haƙura a rufa wa juna asiri tun da dai dukkansu sun riga sun samu tasgaro, amma ta fahimci yau manyan muskilan ne a kansa. Daga nan fa sabuwar duniya ta buɗe, tafiya Abuja har da Mom wani farin ciki suke ji. Gawayen ƙuruciya an haɗu, Mom cewa ta yi sai Safiya ta shirya ta je ta ga inda uwarta take. Haka suka ɗunguma har Hisham shi kam ya lura gwanar tasa ta kasa sanin annabi ya faku, har yanzu huhura hanci take. Ita a dole an yi mata laifi bayan kansu suka yi wa laifin, ita ya lura ma lalurarsa har yanzu bata fara damunta ba. Ko da suka sauka a Abuja, Safiya ta raina kanta ganin daular da Kumba ke ciki. Tabbas Allah ba abin wasa ba ne. Nan aka ci aka sha. ‘Ya'yan Alhaji Hamza sai jin Safiya suke anti sama anti ƙasa, ita ma ta riƙe su kanne, a nan suka shashance har sati guda. Mom a nan ta barta, Kumba ta ce tana so ta ɗan gyara mata jiki. Ai kam ta sha gyara na sati 3. Shi dai Hisham gajiya ya zo ya ɗauki matarsa saboda ya samu wani mai magani ya ba shi magunguna. Sannan ya tabbatar masa aljanar da aka yi masa asirin bin mata da ita, ita ce ta mutu. Kafin ta mutu kuma ta yi ƙoƙarin kashe masa mazaƙuta. Allah bai yi nufi ba, wannan ne ya sa gabansa ya daina aiki. Ai kam daga amfani da maganin ya ji wasu kuzarai na saukar masa, ƙarfi kamar na ingarman doki. A ranar ya ji shi fa da matarsa yake son kwana. Ko da suka taho bai nuna mata ya ji sauƙi ba, da ke ta ɗan ware da shi, tana jan gemunsa tana cewa, Talasurin mijina, yau ina son ka yi min ƙoƙari, gaskiya Kumba ta tsuma ni sosai har wani ɗiga nake yi. Murmushi kawai ya yi mata. Suna zuwa gida kuwa ya cafe ta ya yi sama da ita, gidan ma ba wancan ba ne, sabo ne. Bazar da ita ya yi a gado ya kulle ƙofar ya fara cire kayansa. Bata wani ɗauka gaske ba sai da ta ga ya zare boxers ɗinsa. Ta duro a gadon da gudu ganin yadda banana ɗinsa ke nishi, ta ce, "Wayyo Hisham, da wasa nake maka Allah." Haɗa bakinsu ya yana aika mata da wani masifaffen kiss mai kashe lakar jiki. Ta rintsa idonta tana jin yadda yake yawo da harshensa da hannunsa a jikinta har kawo lokacin da ya cire mata rigarta. Ta shammace shi ta ƙwace ta yi bayi da gudu, ya yi saurin binta yana cewa, "Please, please Fiya, don Allah karki mun haka, wallahi ina cikin matsanancin yanayi." Danno ƙofar ya yi bugun duniya ya yi taƙi buɗewa, ya yi magiya har ya gaji. Ƙarshe sai haƙura ya yi, ita kuwa tana ciki da gayya ta yi masa haka. Kalmarsa ce ta janyo da yake iya faɗa mata wai ba daɗin gindinta ne ya sa shi yake son zama da ita ba. Har yana cewa shi ƙyanƙyaminta ma yake ji. Wannan kalmomin sun taɓa ta, kuma ko za ta yafe kowanne za ta gara shi da wannan. Ranar duk yadda Hisham ya so hutawa ta hana shi, haka ya haƙura suka kwana, ya ƙwalo wa jin daɗi ta goce masa, har kuwa wata ‘'yar rama ya yi, haka suka ci gaba da wannan mugun zama. Duk daɗin da suke yi idan ta lura yana son sakuɗarta sai ta narke, shi kuma ya kasa yi mata dole. Ana haka labarin jinyar Baffi ya same su, an kawo shi asibitin Shika na nan Zaria. Yana jinya tare suka je da Safiya. Hanson guy yaro hutu ya zauna masa, kamar ba shi ne mai tallar fiye wata a danjar kwanar Magi da UDB Road ba, ɓangaren 'yan ƙanjamau. Aka kai su, daga shiga hankalinsu ya tashi, ƙarshe ɓangaren waɗanda suke halin rai ko mutuwa aka kai su. Halin da suka iske Baffi ba mai kyau ba ne, duk da kakkiyar zuciya irin ta soja sai da Hisham ya zubarwa da Baffi hawaye. Ya ƙanƙame Safiya ya ce, "My pleasure, ina ƙara godewa Allah da bai sa za mu yi irin wannan ƙarshen ba." Ba su zata ba suka ji muryar Baffi a karkatse yana cewa, "Tabbas rahama na bibiyar ku ‘ya'yana. Ban taɓa nadamar rayuwa ba sai da na tsinci kaina a wannan halin. Ashe da gaske ne da Hajara take ce mu na ji tsoron mummunan ƙarshe, ashe shi ne yake bibiyata. Wayyo kaico Safiya, na cutar da ku. Na yi watsi da haƙƙoƙinku, ƙarshe na watsa ku duniya. A nufina na kuma ku gurɓace, duk da ke abin ya nashe ki, amma ƙarshe sharrin ya dawo kaina. Mugun tanadina ya kife da ni, na san ma na riga na lalace. Ban tsinana wa rayuwata da taku komai ba, sai asara. Kai cin Safiya, musamman ke, ki yafe min don Allah, kuma ku ce da Hajara ita ma ta yafe min. In na mutu ko sunana ba na so kusa a zuri'arku, tunda Hausawa sun ce suna linzami ne shi." Jiki a mace suka koma gida. Tun daga wannan rana Safwan ke jinyar mahaifinsu ba don ransa na so ba, sai don tursasawar mijin mahaifiyarsu da ya ce su yi ƙoƙarin sauke haƙƙinsa, kar su yi faɗuwar baƙar tasa su ma. Haka suka yi ta hidima da shi har zuwa ranar da ajali ya sauka, ranar Laraba da asuba. Ya cika a asibiti, a nan aka yi masa sutura, suka ɗauke shi aka kai sa gidan Safiya, aka yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, sannan aka kai sa makwancinsa. Bayan shuɗewar komai, Safiya ta saduda ta rungumi mijinta suka ci gaba da gudanar da soyayya kamar ba ita ce a farko aka haɗa ta da rainon jariran karnuka. Ashe tafiya na tafiya ubangidan karnuka za ta rena idan suka zauna suna tuno rayuwar baya. Sai su yi ta dariya, wani lokacin su yi ta tubar wa Allah. Yanzu damuwar Hisham ɗaya haihuwa, babu ƙasar da bai fita da Safiya ba. An juya mahaifar amma ciki ya ƙi samuwa, shekaru sai tafiya suke. Kusan shekaru 15 har shekarun girma sun fara hawan shi. Ana haka bayan sun je umara sun dawo, Safiya ta fara zazzaɓi mai zafi. Da farko ma ita ta ɗauka kawai gajiya ce. Sai da abu ya ta'azzara aka kai ta asibiti, suna gwadawa suka ce ciki ne da ita. Wayyo murna gurin Alhaji Hisham da duk wani masoyinsa. Post a duniya kam ta sa shi matar shugaban sojojin ruwa na ƙasa ta samu shigar ciki bayan shekara 17 ana nema.
Gashi Amjad har ya zama saurayi. Shekaru 20 kacokan Alhaji Hamza ya ɗauke shi ya tura shi jami'ar Timbuktu da ke Mali yana karantar ɓangaren addinin Musulunci. Saboda a cewar Alhaji Hamza, nutso a cikin sanin Ubangiji shine zai hana shi yaƙi da iyayensa, ya ɗauki sanadinsa ƙaddara. Lokacin haihuwa ya Safiya ta haifo yarinyar ta mace, ranar suna ta ci suna Zainab. Abin mamaki, shekara bata zagayo ba ta haifo 'yan biyu, mace da namiji, Hamza da Hajara. Tun daga nan haihuwar ta tattara ta tafi, suna ganin sun samu ba su wani damu ba, sai kuma hankali ya koma kan yara. Ina labarin Hajiya Iyani ne? Ita ce mace ta farko da ta fara yi ma Ahmad gorin da sai da yaron ya kwanta jiya, da ke Ahmad ya taso da jin isa da izza irin ta ubansa. Gashi kakanninsa sai taya shi suke, musamman mai martaba da Allah ya jarabce shi da wani masifan son yaron, kamar ba shi da wasu jikokin bayan shi. Wannan ya ja tsanarsa ga Hajiya Iyani. Ai kuwa ranar da ta faɗa wa Amjad waye shi, ita ma bata kwana a gidan sarautar ba. Saki uku mai martaba ya yi mata, an taɓa zuciyarsa. Amjad na warkewa, mai martaba ya haɗa aurensa da ‘'yar ɗan uwan babansa Yusra. Aka sha biki na ban mamaki, Yusra ta amarci da angonta. Ya ɗauke ta suka bar ƙasar ma gaba ɗaya. Tammat bihamdillah. Bayan gwagwarmaya da tsilla-tsilla, yau da Allah ya nufe mu da kammala wannan labari mai cike da darussa da ba kowa ke iya gane su ba, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Sai ku kasance da tasharmu domin samun sababbin shirye-shiryenmu a ko da yaushe. Muna godiya.